Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, ina mai karanta muku littafin Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Bangaren dukan babu wani sauyi da aka samu. Har yanzu tana nan da kin Zara a zuciyarta, tsanar da bata san dalilin yin ta ba. Tunda dai ita Zara ba aure mata miji za ta yi ba, ko da yake ba komai ne ke haifar da hakan ba, sai dan kar kuɗin kawu ya ƙare a kansu Zara. Yau ba ta nan ma ta je unguwa. Yaran ma duk suna Islamiyya, sai ƙarfe 6 suke tasowa, saɓanin Amal da ƙarfe 5 ke musu a gida. Kawu ma baya nan, ya je Kano wajen su malam. Har ta fito Amal na zaune tana fifita da mafici, kasancewar ganin ana zafi kan babu laifi. Yayarmu, akwai abinci kuwa? Amal ta faɗa tana duban Zara ta fito daga ban ɗaki. Sai dai ki duba, dan ni tun da kika fita ina kwance a nan. Zara ta bata amsa. Kai kai, yanzu yayarmu ko ɗan motsawa ba kya yi? Cewar Amal tana wani ɗan zazzaro idanu. Aka ce miki? Zara ta yi maganar cikin salon tambaya. Gashi kuwa kin faɗa yayarmu, wallahi ki riƙa motsawa dai. Kina dai jin abin da likitan ya ce zuwan da muka yi ko? To, na ji uwar surutu. Murmushi Amal ta yi tana miƙewa tare da cewa bari na je na duba na gani ko akwai abincin. Yau fa da wuri za mu fita tattaki tun ƙarfe 8 sai 11 za mu dawo. A'a, ki ce kawai kwana za mu yi a can. Zaran ta faɗa tana gallawa Amal harara. Sorry yayarmu, ta faɗa tana fita daga ɗakin tare da sakin dariya. Kowar ta iske kicin ɗin kwalam ba tarar da komai ba, wannan ya tabbatar mata da cewa anti ba ta yi girki ba ma. Ta ma fita daga gidan kenan. Ita kuwa wallahi yadda take jin ta a gajiyan nan ba za ta iya ɗora wani girki ba. Shayi ta haɗa mai kauri a kofi guda biyu, ɗaya nata ɗaya na Zara. Sai wainar kwai da ta soya, idan ya so in ta ɗan farfaɗo sai ta ɗora musu abincin. Ɗaki ta koma, nan ta iske Zara ta koma ta kwanta. Wallahi yayar mu ki rage kwanciya. Na sani Amal, amma jikina ne ke min tsami, shi yasa nake ɗan kwantawa. Cap, ai sai ya ƙara tsinwa to, gwara ki miƙe ki tattaka ko ki yi wani aikin. Ni dai ga shayi nan na haɗo miki da wainar kwai, ki tashi ki ci. Har ga Allah tana son cin abinci. Daman tun ɗazu kawai yanayin jikinta ne ke mata wani iri, shi yasa ta kasa tashi. Yanzu kuwa da ta ji Amal ta haɗa mata, ai ba za ta iya haƙura ba sai ta ci. Babu gaddama ta tashi zaune ta karɓi shayin tana wa Amal godiya. Ita ma sai ta ji duk Zaran na sake bata tausayi. Suna sha suna ɗan taɓa hira har suka kammala shan shayin kafin Amal ta miƙe ta tattare kofunan ta fita da su, nan ta soma kiciniyar ɗora abinci. Ganin haka ya sa Zara fitowa don ta taimaka mata da wani abun, ko hakan ya sa ta ɗan ji daɗin jikin nata. Yayarmu, me za a dafa ne? Amal ta watsa mata tambayar. Kin ji ki Amal ke ma da wata tambaya. Ni da ba matar gida ba, ki dafa koma menene? A'a yayarmu, wallahi kar ki yi wa kanki kwalele, ki faɗi koma me kike so yau shi za mu dafa. Babu ruwanmu da wata matar gida. Ta ƙarasa tana wata 'yar dariya. Yarinya kenan, ki kama bakinki. Ni kan babu ruwana ke da anti wallahi. To sai me idan ta ji yayarmu? Ai gaskiya na faɗa. Ke fa yanzu kin fi matar gida saboda kina tattare da abin da yake da buƙatar a bashi kulawa. Ni dai babu ruwana wallahi. To naji, yanzu dai me za mu dafa? Wai dole ne sai na zaɓa? Zara ta warga mata tambayar tana hararta. Idan baki faɗa ba to ba zan yi komai ba gaskiya. Ayi tuwon moto uwata shikenan. Dariya sosai Amal ta yi kafin ta ce shikenan kan babu wani ja. Ita ma Zara dariya ta yi, musamman yadda Amal ta ƙarashe maganar cikin wani salo na tsokana. Tana jin ƙaunar Amal har cikin zuciyarta take son yarinyar. Nan da nan suka shiga kiciniyar ɗora tukunya. Amal na yin tuwo, ita kuma Zara na jajjaga kayan miyar da za su yi miya. Miyar agushi za su yi. Nan suka hau yin dukkan abin da ya kamata. A gefe guda kuma Amal ta ce su yi lemo, don haka suka ɗebo zoɓo tare da abarba da kikomba suka wanke ta za su haɗa su dafa a tare. Ba su suka kammala girkin nan ba sai wajejen sallar isha'i. Wanka Zara ta yi don sake jin ƙarfin jikinta, daga nan kuma suka fice tattakin da suka saba yi. Mama ce ke waya, ranta a matuƙar ɓace. Yanzu ita Hairan ce ta yanke shi a hannu? Anya Haira na da man kai kuwa? Ta ƙarashe maganar da wata aman murya. Jim ta ɗanyi kafin ta sake farta. Oke, ga nan zuwa, kuna wani asibitin ne? Dan sararawa ta yi kafin ta sake faɗin oke ga nan. Ajiye wayar ta yi tana huci. Kallon Zina ta yi da ke gefenta, ta tasa littafi a gabanta tana bitar karatu. Shiga ɗaki ki ɗauko min mayafina. Miƙewa Zina ta yi ta bi umarnin mama kamar yadda ta ce. Bata wani jima ba ta dawo ɗauke da mayafin tana kallon mama da ta karɓa tana yafawa. Mama, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Na ji kina batun Anta Haira.
Tsaki mama ta ja kafin ta ce, shashancin Haira mana, in ban da shashanci kawai sai ki yanki mutum a hannu saboda hauka. Subhanallah mama, wa aka yanka? Ba dai yaya ba, shi mana. Kinga bar na leƙa ɓangaren su yana nan. Azima na ta fama da shi su je asibiti a yi masa dressing, amma ta ce ya ƙi motsawa. Ƙarshe ma tsawa ya daka mata. Bata jira amsar da Zinan za ta bata ba ta fice daga ɓangaren hankalinta a tashe. Ko kaɗan ba ta so wani abu ya samu Ramadan, tana tsananin ƙaunarsa, ba za ta iya jurar ganinsa cikin wani yanayi ba. Da ƙyar ta iya ya fito sallama ta rangada tana shiga ɓangaren nasa. Da Azima ta ci karo tsaye tana waya, ganin mama ce ya sa ta yanke wayar ta soma gaishe ta. Yana ina Azima? Mama ta wurga mata tambayar. Yana ciki, ta bata amsa. Na mama ta shige ɗakin Ramadan ɗin. Zaune ta same shi gefen gado, hannunsa na ta zubar da jini. Shi ba a ɗaure ba, shi ba a nemar masa abin da zai sa ya tsaya ba. Subhanallah Ramadan, menene haka? Mama ta yi maganar a razane tana ƙarasawa inda yake. Jin muryar mama ya sa shi ɗago kansa, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir da su, alamar ɓacin rai shimfiɗe a cikinsu. Kallonta kawai yake yi, bacin ran da ke nukurkusarsa ya gaza ba shi damar cewa komai. Wai garin yaya haka ta faru? Ina magana ka kafe ni da idanu. Mama ta sake yin maganar tana tsatsare shi da idanuwanta. Har lokacin bai buɗe baki ya amsa mata ba, sai ma neman waje da yayi ya zauna. Sanin halin taurin kansa da shegiyar bakar zuciyarsa ya sa mama lalubar lambar likitan da ya zame musu na cikin gida. Faruk, don Allah ko me kake yi ka zo maza maza, son babu lafiya. Bata jira amsarsa ba ta katse kiran, tana kallon Azima da ke tsaye tana latsa-latsan waya haɗi da sakin murmushi. Dan karɓo min ruwa Azima. Mama ta yi maganar tana mayar da hankalinta kan hannun Ramadan. To mama. Azima ta bata amsa tana fita daga ɗakin. Mama kuwa numfasawa ta yi kafin ta sake furta. Ina Hairan take? Tamkar mai ciwon baki haka Ramadan ya yi magana. She's out. Kwafa mama ta yi tana son magana sai ga Azima ta shigo hannunta ɗauke da ƙaramin bowl mai ɗauke da ruwan ɗumi. Karɓa mama ta yi ta tsoma hannun Ramadan da ke zubar da jini har lokacin. A wannan gabar ne kuma Dr. Faruk ya yi sallama, kasancewar dama shi ɗan gida ne kuma ya san ɓangaren Ramadan ɗin, shi yasa bai sha wata wahala ba wajen isowa wajensu. Duk da dama dai sai da ya fara shiga ɓangaren mama, Zinat ta ce masa suna nan ɓangaren Ramadan ɗin. Dressing ya shiga yi wa Ramadan, ko da ya gama allura ya masa ta tetanus. Sannan ya ba da magunguna waɗanda baya da su kuma ya ce zai je ya kawo su insha Allah. Sannu mama ta yi masa haɗi da godiya kafin ya bar gidan. Babu yanda mama bata yi ba ta ji dalilin da ya sa Haira ta aikata masa haka, amma Fafur ya ƙi magana, ƙarshe ma sai cewa yayi, "Please mama, ki bar maganar nan." Hararsa ta yi kafin ta yi kwafa tana faɗin, "To ubana na ji." Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru, amma ƙasar ranta tana ayyana irin faɗan da za ta yi wa Haira. Dan za ta lamunci komai, amma banda abin da zai iya janyowa ta rasa gudan ɗanta. Shayi ta haɗo masa mai kauri da kanta ta zauna ta bashi, don ta san ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai yarda Azima ta bashi ba. In fact ma ba zai sha ɗin ba idan har ba jan ido ta yi masa ba. Ita idan ba ma idanuwanta ƙarya suke mata ba, wata uwar rama ta ga yayi, ya zabge. Ta san babu shakka ɗan nata baya samun cikakkiyar kulawa, amma bai taɓa kawo hakan yayi tsamari ba. Sai yanzu da take bin sa da kallo tana sake ƙare masa tatas. Wai me ke damun ka ne Ramadan? Ta jefa masa tambayar daidai lokacin da take ajiye kofin shayin da ke hannunta. Bai ko kalli inda take ba, sai ma ya tsina fuska da yayi. Yana ɗan taɓe baki alamar ma ba zai ce mata komai ba. Wai ba magana nake da kai ba ne? Ba na son shashanci fa. Mama ta yi maganar a zafafe, sai a sannan ne ya ɗago da daradaran idanuwansa da har lokacin suke a rine kamar jan gauta ya bi ta da kallo. Iya saman labbansa ya farta, "Babu komai mama." Kwafa ta yi tana cije leɓen ƙasan bakinta, bata sake ce masa komai ba ta sa kai ta fita, tana nema masa sauƙin raɗin abin da yake ji. Bin ƙofar da mama ta fita yake da kallo, yana jin son mahaifiyar tasa na sake ratsa kowace tsoka da gangar jikinsa. Limshe idanuwansa ya yi, yana mai jingina da fuskar kujerar da yake kai. Bai san adadin mintunan da ya kwashe a haka ba, kafin ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan gaba ɗaya. Haira kuwa gidansu ta nufa bayan artabin da suka kwasa ita da Ramadan, faɗa ne akan biyan buƙata da ya zo mata da ita, ita kuma ta dage sai ya biya, inda shi kuma ya so nuna mata da da yanzu ba ɗaya ba ne. Shine ita kuma ta ɗauki wukar da ke ajiye a cikin farantin kayan marmarin da ya gama ci, ta shiga nuna shi da ita. Tana ikirarin idan ya sake matsowa ya taɓa ta sai ta yanke shi, shi kuma cikin isa da gadara ya damƙo hannunta suka shiga kokawa. Bai yi tsammani ba kawai ya ji ta sa wukar ta yanke shi cikin shammata, ita kuma ganin jini na zuba ya sa ta fice daga gidan gaba ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke daidai lokacin take zama bakin gadon ɗakin mahaifiyar tata wato Ummi. Ummi da ke zaune ita ma tana ninke kaya, ta kalle ta tana jefa mata tambayar lafiya, baki ta taɓe tana sanya hannu a jikinta tare da fiddo wayar ta waje. Kalanta Ummi ta Sake yi kafin ta ce, "Ba da ke nake magana ba, kina ji na? Saboda kin mayar da ni marainiyar wayanki ko? Kin shigo ɗaki babu sallama kuma kina min tsaki. Wai sau nawa ne zan miki faɗa akan ki gyara kurakuranki? Kina mayar da ni ba komai ba. Anya Haira, anya kina so ki ga ci gaba a rayuwarki kuwa?" Tura baki ta yi kamar wata ƙaramar yarinya, tana bin mahaifiyar tata da ido, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na yi fa, kawai baki ji ba ne." "Eh, saboda ga kurma ba, shi yasa ai ba zan ji ba ko?" Ta ɗan zuƙi numfashi kafin ta sake farta. "To tashi ki fitar min daga ɗaki ko kuma na sassaɓa miki kamanni." Miƙewa Haira ta yi ta ɗauki wayarta da jakarta har ta kai bakin ƙofa ta ji muryar Ummi na tambayar ta, "Da izininsa in ce dai kika fito ko? Dan na san halin ki sarai." "Eh, shine ya ce ma in zo dan kwana 2 zan ɗanyi." Tana faɗa ta yi waje saboda kaucewa abin da ka iya biyo bayan maganar tata. Ummi kuwa ga lalatai tana bin Haira da kallo. Anya kuwa yarinyar nan tana da hankali kuwa? Fatan shari'a ta shiga yi wa diyar tata. Haira na fita ɗakin da ya zama na ƙanwarta a yanzu ta shiga tana yada zango akan madaidaicin gadon da ke ɗakin wanda ya sha gyara. "Haba yaya, yanzu fa na gama haƙilan gyara gadon nan kawai sai ki zo ki lalata mu, kuma na tabbatar wallahi haka zaki tashi ki bar shi. Ko rabon karkaɗewa ba zai samu ballantana gyara." Wata uwar harara ta galla wa yarinyar da ke magana tana wani cuno baki. Ai kuwa hararar ta sa yarinyar kunkuni tana ficewa daga ɗakin. Ita kuwa wayar da ta janyo da ke ƙara ta ɗaga kiran tana sakawa a handsfree. "Hello baby, ina ta jiran ki baki ƙaraso ba." Wanda yayi kiran ne yayi maganar yana wani kashe murya kamar mace. Siririn tsaki ta ja kafin ta bashi amsa da cewa, "Bana cikin nutsuwa ne. Kaga yanzu haka ma dai ba zan samu damar fitowa ba." "Haba baby, me yasa zaki rusa min wannan ranar? Kin san ko yadda na yi ɗokinta? Kin san ko yadda na shirya mata? Ba ma ita kaɗai ba, har ta da ke na yi wa shiri fa, shiri irin na musamman ɗin nan fa. Kaga yanzu dai zan san yadda zan yi in shigo ɗin, amma ina gidanmu fa, kuma ummi na na san za ta kasa ta tsare ni ta hana ni rawar gaban hantsi. Amma dai ka jira ni. Saura kuma in zo in same ka da wata jahilar, wallahi da ni kake zancen." Ta ƙarasa maganar tana ƙwafa. "Haba dai, wane mutum in ji mutuwa," ya faɗa yana sake karya murya. "Oho, kai ka sani," Haira ta bashi amsa tana taɓe baki. "Ni dai in har kika zo kin biya ni wallahi, kin san fa babu wata bayan ki. Kaga dakata min malam, na san ka sarai fa, kawai dai a yi harka amma babu wani daɗin baki da zaka yi min. Oya sai na zo." Ta ƙarasa magana tana kashe wayarta tare da jan tsaki. Yanzu tunaninta guda ɗaya ya raja akan yadda za ta silale ta fita daga gidan nan ba tare da Ummi ta sani ba. Wani murmushi ne ya subuce mata ganin ta samo mafita. Ai kuwa nan da nan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Tana fita ta ci karo da ƙanwarta da ta gama yi mata mita. "Ke ina Ummi?" "Tana ɗaki mana." Ta ba ta amsa tana wani kumbure kumbure. Tsaki Haira ta ja kafin ta ce, "Zan fita kuma wallahi saura ki ce mata na fita, munafuka." Ta ƙarasa tana dungure mata kai. Ƙunƙuni ta shiga yi mata can ƙasa ƙasa take furta, "Sai dai idan bata tambaye ni ba wallahi, amma sai na faɗa mata." Ita Haira ma bata san tana yi ba tunda ta yi mata magana ta challa kafafunta gaba a hankali don kar ma Ummi ta jiyo motsinta, ta samu ta silale ta bar gidan. Rayuwa ta ci gaba da tafiya da ƙalubale kala-kala, yau fari gobe baki, abubuwa da dama suna wanzuwa tare da shuɗewa. Cikin Zara yanzu ya shiga watan haihuwa, yanda ake saka ran haihuwa yau ko gobe. Amal na ta murna za ta yi ɗa ko ‘ya, ita kuwa Zara fatanta kawai a ce yau ta sauka lafiya, tana jin son abin da za ta haifa ɗin har cikin zuciyarta, kuma tana fata ta yi masa so da ƙaunar da za ta tsaya ta inganta tarbiyyarsa, ta ɗauke hankalinsa ga dukkan wata tambaya da zai mata akan mahaifinsa. Gefe guda kawuna ta shirye-shiryen haihuwa, ita Zara ma abin sai yayi ta bata mamaki. Me za a yi wa shiri a haihuwar da ba aure aka yi aka samar da silarta ba? Anti kuwa duk wani motsin Zara sai ta yada mata habaici da magana. Tun tana damuwa har ta saki ranta ta mayar da maganganun anti ba komai ba. Amal ce ta shigo gidan a gajiye likis, yau suke zana jarrabawar ƙarshe ta makarantar Islamiyya. Cille ta yi da takardun da ke hannunta ta haye gado tana sauke numfashi. "Wash, wallahi na gaji, baki ji kwankwaso na ba yayarmu." Ta yi maganar tana kama ƙugunta tare da taune leɓe. Zara take zaune a ƙasa ta miƙe ƙafafunta ta dubi Amal tana hararta kafin ta ce, "Ke dai kam an yi raguwa wallahi, ni kam yaya Anwar ya ga ta kansa." Dariya Amal ta ɗanyi kaɗan tana sake bayyana gajiyarta kafin ta ce, "Wallahi yayarmu ba za ki gane ba ne shi yasa, amma fa dan dai ba ke ɗin bace. Yo ni daman ina zan je gano."
Don Allah tashi ki watsa ruwa, ki ɗan samu relief, ki raka ni na ɗan zazzagaya. Ido ta zaro tana miƙewa zaune da sauri. Haba yayarmu, kina ji ina kukan na gaji kuma kina ɓaro aiki? Tsaki Zara ta ɗan ja tana yamutsa fuska yadda take jin kafar tana ɗaɗɗaurewa. Da gaske nake fa, dan kin ganni nan tun ɗazu kafa ta ke riƙewa wallahi. So nake na ɗan motsa ta. Bari in zo in mammatsa miki, an jima sai mu fita. Amal ta faɗa tana sakowa da sauri dan ma kar Zaran ta kawo wata maganar. Sai ta yi ta canja da, wai kin gama karanta littafin nan kuwa yayarmu? Na gama, amma ni fa bai yi man ba, ƙarshen kwata-kwata babu ma'ana. Zara ta faɗa tana taɓe baki. Amal ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ai kuwa yayi ma'ana yayarmu. Kawai dai ki ce dan an kashe jarumin littafin ne, shi yasa ya baki haushi. Allah na ji haushi fa, na zata zan ji marubuciyar ta ce ya auri Fadma har ma sun haihu, sai kawai ta kashe shi ta saka Fadma ta auri wani can daban. Dariya Amal ta sake tuntsarewa da ita har sai da Zara ta kawo mata duka ta kauce tana sake darawa. Ni ma fa haka na ji haushi wallahi sosai, amma da na zauna na yi nazari sai na ga ai hakan shine daidai. Kin san fa ba komai ne a rayuwa kake samu ba, kuma ko da ka samu ɗin ma ba lallai yayi maka yadda kake so ba. Kin ga dai ita Fadma ta ƙwallafa wa ranta sai ta aure shi, ƙarshe kuma bata same shi ba. Shi ma kuma da ya ƙwallafa ransa a kanta sai gashi shi ma ya bar duniya baki ɗaya. To haka duniya take samu da rashi. Ni wallahi marubuciyar ta burge ni sosai. Hararta Zara ta yi kafin ta iya farta. Ai dole ta burge ki mana tunda ta kashe star ɗin. Bar dai na ɗan watsa ruwan sai in dawo in baki labarin wanda na karanta ɗazu. Amal ta yi magana tana miƙewa tsaye. Kai yarinyar nan kin gawarta. Wato kina exam kina karatu ko? Bari kawu ya dawo ai kuwa sai na faɗa masa. Da sauri Amal ta yo baya tana durƙusawa gaban Zara. Haba yayarmu, haba dan Allah, kar ki yi min haka mana. Oho miki, za ki yi masa bayani ne ai. Zaran ta faɗa tana miƙa hannu tana mammatsa ƙafarta. Kinga, idan zaki tashi ma ki bar wajen nan to, dan jiran ki nake yi, gwara in motsa jikin nan yanzu, an jima ba lallai na iya fita ba, dan yau insha Allahu da wuri zan kwanta. Sai a lokacin ne Amal ta miƙe tana shigewa ban ɗaki. Ni dai dan Allah, ta yi maganar cike da roƙo. Au, kina ban ɗaki kina magana? Zaran ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ehem, cewar Amal. Dariya sosai Zara ta yi, tana mamakin Amal da har yanzu yarinta bata bar ta ba. Wayar ta ce ta fara ƙara, ta kai hannu ta ɗauka. Ganin sunan Umma ya bayyana ya saka ta sakin siririn murmushi. Cikin nutsuwa ta soma gaishe ta bayan ta ɗaga kiran. Umma ina yini? Lafiya ƙalau Zara, yaya jikin? Jiki alhamdulillahi Umma, fatan duk kuna lafiya. Lafiya ƙalau. Kina dai kula sosai ko? Kuma kina addu'o'in nan ko Zara? Eh Umma, duk ina yi. To masha Allah, ki ci gaba kin ji, kar ki fasa. Kuma da zarar kin ji wani abu wanda baki yarda da shi ba, ki sanar da antin naku. Kar a zauna a gida haihuwa ta zo, gwara ku je asibiti tunda su ma suna ta faɗa a dinga zuwa asibiti don a samu a haihu cikin kulawar likitoci. To Umma, insha Allah, na gode sosai. Yauwa, to ki gaida mutanen gidan. Yar dariya Zara kawai ta yi, tana sake jin ƙaunar iyayen nata har cikin zuciyarta. Tana so ta ga ta koma kusa da su, ta sake buɗe sabon babi na rayuwa tare da su. Don alƙawari ne ta ɗaukar wa kanta, insha Allahu za ta ba su farin cikin da ba shi da adadi. Tana ta sake-sakenta har Amal ta fito, da duma ta shimfiɗa tare da zarar hijabi ta saka tana faɗin, bari in yi sallar la'asar. Inna lillahi, lallai sannin ki Amal, yanzu da ko sallah baki ba, amma kika hau gado zaki baje, wato da ban tashe ki ba, da ba za ki tashi ki yi sallar ba ko? Zaran ta yi maganar mai cike da tambaya, ita dai Amal bata amsa mata ba, ta tayar da sallarta, tana ji Zaran na ta bambami a kanta amma ta yi ɗif, don ko da ta idar ma bata kula Zaran ba. Kicin ta wuce ta zubo abinci, ta zauna tana ci hankali kwance. Wayar ta ce ta ɗau ƙara, hakan yasa ta ja ƙaramin tsaki ta miƙe don ɗauka. Sai dai ganin sunan da yake fuskar wayar ne yasa ta sakin murmushi tana wani limshe idanuwa. Zara da ke zaune duk tana kallon ta, ta ɗauki mafici ta jefo mata tana faɗin, ke dai kin shiga uku wallahi, a gabana ko nauyi na ba kya ji ko? Kai yayarmu, nauyi kuma, nauyin me zan ji? Ko ke ce haka zaki yi fa? Soyayya daɗi, musamman idan ka samu mai son ka tsakani da Allah. Sai kawai Zara ta saki baki tana kallonta, tabbas bata yi ƙarya ba, don ko ita a lokacin da ƙuruciya ke ɗibarta, ta yi tata tashen soyayyar. Ta san babu ƙarya, soyayya ta yi ta kai maƙurari. Haka ne, Zaran ta faɗa jikinta a sanyaye. Ita kam Amal amsa kiran ta yi suka shiga gaisawa da Anwar. Sai kuma suka barke da hirarsu ta soyayya. Amal sai kashe murya take yi ana zuba kalamai. Hakan sai ya ƙara narkar da zuciyar Zara. Wasu abubuwa da suka shuɗe mata suka dinga dawo mata. Wani fami da ya kai gangarar warkewa a zuciyarta ya soma dawo mata ɗanye shakaf. Tana ji tana gani Amal ta dinga zuba taɓarar ta san ranta. Tana ganin yan take sake narkewa Anwar, tana wani narke masa murya. Ganin za su makara ne yasa ta katse wa Amal wayar.
Ta hanyar faɗin, "Ni bari na wuce tunda na ga tsuntsun soyayya ya ɗauke ki kun lola sararin samaniya." Dariya Amal ta yi tana faɗin, "Kai yayarmu. Ah to, ai na ga baki da alamar kammala wayar ne, shi ma da yake ɗan soyayya ne, ai ban ga yana da alamar dakatawa ba. Ko da yake dukkaninku ai ba ku da ayyukan yi ne." Ita dai Amal miƙewa ta yi tana ƙunshe dariyarta ganin yadda Zaran ta cika fam. "Mu je," Amal ta faɗa tana saka hijab ɗinta. Haka suka fita suna tsokarar juna. Ita dai Zara na mata mitar kashe muryar take yi tana zuba soyayya. Ita kuma Amal na sake narkar da Zara ta hanyar shaida mata soyayya ruwan zuma ce. Haka har suka je suka dawo suna tattauna abubuwa da dama da suka shafi soyayya. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi